Ba. Shi ma sama-sama ya yi nasa askin, rabi ya yi rabi, rabi bai yi ba. Suka dunkula rezar saboda gaba gaba ɗaya suka dubiyar da ita suka koma makarantar. Dama kayan jikinsu duk riga da wando ne da suka gama yayyagewa suka sauya kamanni. Da yake makarantar ba ka'ida suke bi ba, take malam ya kalle su ya ga sabbin almajirai aka ba su tsofaffin allon karatu, take suka shiga sahun almajirai ba tare da kowa ya san cewa Amatu mace ce ba. Ko da malam ya tambayi sunayensu suka ce Usman da Ahmadu. A hankali suka saba da rayuwar almajiranci, duk da akwai wuya amma ta fi musu rayuwarsu ta baya, don su yanzu gani suke yi ma fa sun yi gata a hakan. A hankali suka saba da rayuwar almajirancin, su ma duk suka zama a hankali a hankali. Akai akai Usman ke mata aski saboda kar gashin ta ya fito, musamman saboda tana da saurin tsirowar gashin. Sun saba idan sun gama ayyukan gidan malam, aka yi karatu aka gama, su fita yawon bara, sai yamma su dawo karatun yamma, sannan kuma su fita barar dare, daga nan kuma dare yana yi sai su zo su kwanta. Yanzu suna samun yin wanka a sati ko da sau ɗaya ne, shi yasa suka ɗan fara canzawa. Tun suna ƙirgen kwanakin zuwan kawu mai gadi har suka daina, suka koma ƙirgen kwanakin zaman su, har lissafi ya ɓace, ya fara ɓace musu ma. Ko a yanzu da suke cikin inuwar almajirancin, abin dai ɗaya ne, shine idan baka tsaya wa kanka ba, kai ne a ƙasa koyaushe. Sun sha gwagwarmaya zaman su a makarantar malam ɗin. Idan an yi sata su ake makalawa, barna su ne, laifi ma su ne, hatta laifin cikin gidan malam su ake makalawa. Shi yasa sun fi kowa azabtuwa saboda irin dukan da malam ɗin da kuma manyan yaransa suke yi musu. Shatin bulaloli a jikinsu ya zama tamkar zanen fatar da aka halicce su da ita ne a jikinsu. Tun suna kuka har almajirai suna kukan al'amari har sun gama har sun makame sun daina, saboda ganin rayuwar a haka take, ko ina ma na sama danne na ƙasansa yake yi. Duk hutun da ake yi su kan ba sa zuwa ko ina saboda ba su da gurin zuwa. Shi yasa rashin tausayin su yafi yawa, saboda an san ko an zalunce su babu mai tsaya musu. A haka dai rayuwarsu ta ja, tsananin rayuwa yana ƙara musu yawa, musamman yanzu da Amatu take fama da Amatu ta fara yin nonuwa. Kullum cikin ɓoye-ɓoye suke fa. Gashi yanzu abubuwan na ƙara tsanantar musu ne. Ga gashin Amatu ko magana ba ta yi sosai, da ƙarfi da yaji suke ɓoyen maganarta kar a gano mace ce, sai dai ta ringa yi a hankali a hankali. Yanzu da suka yi wayo, Usman shine mai wahalar abin da za su ci duk dare, duk da dai tare suke zuwa ɗin ma. Duk inda za su, gashi baƙin jini tamkar a jininsu yake, saboda duk inda suka je tsanarsu da kuma kyararsu ake yi. Shi yasa suka riƙe a ransu duniya kowa kansa kawai ya sani, ba su da abin da ya fi musu junansu. Wani hutu da aka yi kamar daga sama sai ga kawu mai gadi, wanda tuni suka fara mantawa da kamanninsa. Farin ciki da murnar da suka yi kamar shine danginsu da ba su da ba ma su san shi ma ɗin daga ina yake ba, musamman da suka ga ya zo musu da gari kusan kwano 2, jikinsu har rawa yake yi garin yi masa godiya. Amatu ya ƙura wa ido, musamman kanta da ke aske tas yana ƙyalli, ga wasu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Zuciyarsa na susa, ya ji dukkanin kuzarinsa ya ƙare, saboda tabbas duk da bai taɓa haihuwa ita ba, ya mace ce, ba za ta jima ana ɓoyenta ba, ba kamar a ce namiji ba, ba za ta jima ana ɓoyenta a matsayin namiji ce ba. Da zai tafi ya siya musu gwanjo, kowannensu riga da wando masu ɗan dama-dama. Tun daga lokacin yake ɗan zuwa akai-akai yana duba su, sai rayuwar ta ɗan fara yi masa sauƙi ba kamar da ba. A wani zuwa da yayi bai zo da niyyar tafiya da su ba, amma a take tunaninsa ya sauya akan Amatu, saboda girma da ya fara zuwar mata gadan-gadan, yana tsoron a matsayinta na mace ta balaga a cikin maza. Kallon su yayi bayan sun zagayo bayan makarantar cikin karyewar zuciya, yana jinjina raba sun da zai yi, ya ce, "Usman, kaga Amatu ta fara girma, akwai haɗari a barta a cikin ku a nan gurin." Kallonsa suka yi a tare cikin rashin fahimta. Gyara tsayuwa ya ce, "Zan tafi da ita, zan kai ta gurin mai ɗaki na, idan ya so kai sai ka rinka zuwa mana hutu." A tare suka girgiza kai, ita da Usman ɗin suna kallon juna, idanuwansu na cikowa da hawaye. "Na san za a rina," ya faɗa a cikin ransa yana kallon su, shi ma zuciyarsa a karye. Kamo hannun Usman yayi ya ja ta gefe, ya fahimtar da shi sosai ta yadda zai gane abin da yake nufi, har ya gane ya kuma amince din, saboda har abada ba zai so abin Abin da zai samu Amatu ba. Daga haka suka haƙura, suna ji suna gani, suka rabu da juna. Kawu ya tafi da su kafin daga baya kuma Usman ya dawo makarantar malam ɗin. Tunda Amatu ta dawo gidan kawu bata taɓa haɗuwa da tsangwama ba, sai dai kuma ba wani janta a jiki Iyami ta yi ba. Ba su da ƙarfi sai rufin asiri, da haka malam ya saka ta a primary school ɗin da yake gadi, wanda tuni aka maida ta 'yar mai gadi. Usman shekara ɗaya yayi ba tare da ita ba, ya tattara karatun ya dawo gidan kawu, yana kwana a soro. Komai tsananin sanyi da kuma zafi, hakan ne yake kwana a wurin. A haka kawu ya samar masa wani tsaron gidan wanka da ba haya a tasha, shi ma har ya shiga primary 2. Yana shiga primary 5 ya tattara karatun ya ajiye saboda gwagwarmayar rayuwa. Kawu da Iyami su ne gatansu na farko. Kawu da Iyami su ne waɗanda suka ciro su daga bola, suka ba su wurin zama, kuma suke musu kallon daraja a yanzu. Shekarar da ta shiga JS2, a shekarar suka shiga wata sabuwar masifar da aka yi wa kawu sharrin satar cire winduno da kuma ƙofofin makaranta ya siyar da su. Duk inda ake zuwa roƙo da kai kuka sun kai akan al'amarin, amma abin ya gagara. Ƙarshe DPO ma nunawa yayi sai idan ita Amatu ɗin ko kuma matar kawun za ta kwana da shi tukunna zai taimake su. A karo na farko da Amatu ta tsani maza da kuma taimakon su. Ranar dukkaninsu kwana suka yi kukan baƙin ciki, suna ji suna gani aka yi gidan yari da kawu hukuncin shekara 2 da ma kuma abin hada gayya, saboda shi ma alƙali ya so Amatu ta ba su haɗin kai saboda irin wankewa da jikinta ya yi, gashi fatarta mai irin hasken nan ce, ga jikinta da ya gama fitowa ana mace tsaf, yanzu iyakaci ƙarasa balaga ne kawai da bata yi ba a cikakkiyar mace. Tunda aka yi gidan yari da kawu, al'amarin duniya ya sako su a gaba fa, ko abincin da za su ci ya gagare su. Dole Usman ne yana ji yana gani yake fita gwagwarmaya, amma sai a hankali. Wata 7 da zuwan kawu gidan yari aka kore su daga gidan da suka sauka, suka rasa gurin zuwa. Ga Iyami ɗan cikinsa da take ɗauke da shi, wahala ta saka ya ɓare ma, ko kuɗin asibiti ba su da shi. A karo na farko da Usman ya koma sata kenan a rayuwarsa, ya kamo musu ɗaki biyu a wani gidan haya mai ɗakuna 10 reras a jere kamar shaguna, gidan da ya haɗa mutane daban-daban masu halaye su ma kuma daban-daban. Ɗaki ɗaya ya ɗauka, Iyami da Amatu suka ɗauki ɗaya. Sabuwar rayuwa suka fara a gidan, inda ake zaman rashin nasiha da kuma ragawa juna. Sam gidan kowa ta kansa yake yi, babu mai taɓawa kowa kuma babu mai ragawa kowa, babu sauƙi sai masifa kawai. Hakan yasa su ma a hankali rayuwa ta koya musu yadda take. Suna ji suna gani, ita ma Amatu ta ajiye karatu, suka faɗa gwagwarmayar neman abin rufawa kai asiri. Amatu da Iyami suka bazama neman ayyuka. Ita Iyami ta samu aikin abinci a wata makaranta, Amatu kuma ta samu aikin bookshop ɗin wata inyamura. Ba ta wani jima ba tana aikin a gurin ba, sai gashi shi ma Usman aka kama sa aka rufe sa kusan wata 2. Ga Iyami ma tana fama da ciwon diabetes. Sai kawai ta ce mata ta ajiye aikin abincin makarantar kada ta ji ciwo. Al'amarin ƙarara ya riga ya lalace musu. Hakan ya sa nauyi ya hau kanta na kula da Iyami da kuma nauyin ci da kuma shan su. Rayuwa da lokaci su ne suka koyar da ita darussa da dama wanda a yanzu take musu kallon fahimta. Tunda lalurar nauyin ahalinsu ta dawo kanta, bata taɓa samun wanda ya dube ta da fuskar taimakawa ba, ko da kuwa wata mummunar manufa yake son taimaka mata. An sha niyyar lalata mata rayuwa tana tserata, an sha kuma wulaƙanta ta akan ana mata kallon fanɗararriya mara asali. A ranar da wani ya yi niyyar lalata mata rayuwa ta dole da niyyar zai taimaka musu, a ranar ne zuciyarta ta gama ƙeƙashewa da duk wani al'amarin mutanen duniya. Shi yasa take kiran kanta da furen kan juji. Iyami ma hakan ya sake busar mata da zuciyar za ta nemi kuɗi ko ta yaya ne banda haram. Babban abin da ke ƙara kawo taɓarɓarewar zaman lafiyar mu shine hukunci akan hukuncin laifinsa bai kai ba, shi ke kawo sauyawar tunani da kuma zuciya. To kusan hakan ce ta faru da ahalin kawu. Bayan fitowar Usman, tuni zuciyarsa ta gama kankarewa saboda rufe san da aka yi, sun cire masa tsoron gidan yari, kuma rayuwarsu ta dawo sabuwa. Burinsu shine kuɗi, farin cikinsu shine kuɗi, mafarkinsu shine kuɗi, komai nasu yanzu kawai shine kuɗi. Idan har kuɗi suke hana ɗan adam Ya wulaƙanta da kuma tozarta tare da azabta irin wanda suka taso a cikin rayuwarsu, to tabbas ba sun shirya samun kuɗi ko ma ta wani irin hali ne. Ba su sake jinjina wa al'amarin kuɗi ba sai da suka yi belin kawu da kuɗi ₦100,000 bayan ya yi shekara 1 da wata 9 a gidan yari. Babban al'amarin da ya shallake tunanin abokanan zamansu na gidan hayan shine karmashewar da zuciyar kawu ta yi fiye da kowa a cikinsu game da kuɗi. Yana fitowa a gidan yari, abin da ya fara faɗa a fili shine, idan har kuɗi su ne maganin wulaƙanci da tozarci tare da maganin wani baƙin ciki, to tabbas burina yanzu shine kuɗi. Kuɗin ma kuma ba ƙananu ba, manya nake buri. To masu sauraro, kada ku manta ku ringa danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.